Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, sunana Aminu Surajo. Na zo muku da update akan Ruby ga waɗanda suke son su yi KYC da kuma waɗanda ba su san yadda mining ɗin shi yake ba da kuma bayani akan wallet. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Da farko za mu fara magana akan shi kanshi mining ɗin shi. Mining ɗin shi ana yin shi 24 hours. Ruby kuma project ne wanda yake ƙarƙashin crypto wannan crypto currency. To amma kuma yana ƙarƙashin digital currency. Shi yana ƙarƙashin digital currency ne, ba wai wani abu ba. Yauwa, sai kuma abu na gaba, idan mutum zai yi mining ɗin shi, ga wata alamar guduma guduma nan gurin, ma'ana alamar mining kenan. Idan mutum ya taɓa shi haka, idan lokacin mining ɗin yayi kenan, za a ba shi sunayen garuruwa da sunayen wasu abubuwa. To abin da za ka yi shine a saitin wannan sunan garuruwan, wanda yake available na farko, top kenan, shi za ka yi clicking a sama. Kana yin clicking zai ci gaba da mining. Za su ce ma OK, sai ka danna OK. Wannan kenan. Sai abu na gaba kuma akan wallet. Na yi bidiyo akan yadda ake buɗe wallet, ga mai buƙata zai iya zuwa ya je ya duba yanda ake shi wannan buɗe wallet ɗin. Sannan akwai QR code wanda ake saving na wajen buɗewa da passphrase da komi da komi. To nan za ka je ka sa shi a Gmail ne ka adana hoton da ka yi downloading, saboda dole sai ka yi downloading. A yanda na fitar, downloading ake yi wajen buɗe wannan abun. To sai ka je ka yi aje wannan hoton da ka yi downloading, ka je ka aje shi a cikin Gmail naka ko wani guri mai tsaro dai saboda gudun matsala. Saboda wallet ɗin kai tsaye tana sauka da kanta ba tare da wani abu ba, tana sauka da kanta. Wannan kenan. Tana sauka. Wajen ɗora ta kuma za ka yi amfani da wannan hoton na za ka yi scanning ɗin shi. Akwai inda za ka yi aje shi, sai ka yi scanning ko ka sa passphrase. Duk ma dai hanya uku ce wajen maida, don da ka shiga wani zubin za ka iske ta sauka. To idan kana da wani asset a ciki kuma za ka iya zuwa ka baka gan shi ba a ciki saboda ka riga ka yi losing ɗin wannan wallet ɗin. Sai abu na gaba kuma, idan muka je ɓangaren information. Shi wannan information ɗin bara ya nuna muku yanda yake. Yauwa. Shi wannan address wajen da ake cike information ɗin nan, sorry, inda ake cike information ɗin nan, aka ce last name, nan za ka sa sunan mahaifi, sai first name za ka sa sunanka, sai gender za ka sa jinsi, namiji ne kai ko mace, sai ka ɗauka nan gurin kenan ga yanan. Sai kuma date of birth ga yanan, sai email ga yanan za ka sa, phone number za ka sa, sai kuma za ka iske ma phone number ta hito, sai ka address za ka iya sa address ɗin ID card naka kenan. Ka tabbatar da sunan da ka sa, kada a samu matsala irin na Pi Network. Ka tabbatar wannan kenan. Sai kuma abu na gaba shine idan muka koma baya, sai kuma idan muka dawo baya, kamar yadda kuke gani, akwai inda aka ce user verification. Shi wannan user verification ɗin eKYC kenan. Zan muku bayani akan yanda yake. Idan ka taɓa shi, ka yi clicking, za ka yi continue, ga nan. To kafin dai in muku bayani, ga mai buƙatar update akan Ruby da sauran abubuwa sai je join ɗina a Telegram channel nawa mai suna Aminu Tech. Idan ka shiga Telegram sai ka yi searching ɗin Aminu Tech, za ka gani da hoto irin na wannan tashar, ni ne top, sai ka yi joining. Za ka rinƙa samun more update akan Ruby da sauran abubuwa. Sannan kuma ga wanda bai da link na shi wannan Ruby ɗin, zan ajiye muku link a description na wannan bidiyo, sai ka je ka yi joining. Wannan kenan. Sai a miners commitment ɗinsu wanda suka ce KYC version 1.5 checklist kenan. Suka ce complete ownership information over 30 days. Aƙalla suna buƙatar kwana 30, ka ɗau kwana 30 kana mining ɗin shi akai akai, wannan kenan. Sai exploit at least 30 ruby. Aƙalla ka samu ruby guda 30 wajen mining ɗin, wannan kenan. Sai receive invitation from KYC 1.5. Abinda suke buƙata, suke magana nan gurin, za ka yi receiving na KYC ɗinka, su za su tura ma invitation. Shi inda invitation ɗin nan yake, idan ka dawo nan kenan, kamar yadda kuke gani, daga sama ga wata nine nan gurin, sai ka taɓa ta nan gurin. To idan sun yi receiving, sun turo ma gayyata na KYC, za ka gani a nan sama. Za su nuna ma eh sun turo ma KYC a nan sama. Sannan ya kamata a ce kana da ruby kamar guda huɗu ko ƙasa da ko daga dai biyu abin da ya sama dai. Daga biyu abin da ya sama, saboda wajen KYC suna buƙatar akwai na charges ɗin da za su yi na KYC. Wannan kenan, ka tabbatar kana da shi, sannan ka adana abubuwan da na ce ka adana, wannan kenan. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.